Duniya makaranta ce, miyo kula kar mu faɗa damuwa.
Wato kaga na shiga kicin shine kai maza ka ɗauki jaka ka fito ko?
Wallahi sauri nake. Saboda yanzu haka ma wallahi jira na ake a kasuwa.
To abincin da ka bari a ciki kuma waye zai cinye maka?
Ki haƙuri, ki min afuwa, kar in yi wa kwastomomi laifi.
Ok, kai baka so a kama ka da laifi, ni kuma kana so a kama ni da laifi ko? Dangin ka su ce ban iya riƙe miji mai kyau ba, abinci mai kyau ma baka samu ka ci. Bi duk ka bi ka rarrame.
Kai, waye isa ya faɗa? Kai, ayo ane mutum. Tab, waye isa ya faɗa ka?
Salamu alaikum.
Alaikum salam. San da zuwa.
To fa, yau soyayya ta kuma tsakar gida ba a bari ba?
A to, kin san sabon aure, ai sai da haka.
A gaskiya ban ga laifin ku ba.
Ke kuma sai yau kika ga daman kawo mana ziyara ko?
A to, gaya mata.
Wato kai kuma tafiya za ka yi ka bar ni ko?
Ah, Majnun da Laila kenan.
To ai in ya fita ne sai dare yake dawowa fa.
Ke dai ba wannan ba. Zo mu shiga ciki akwai bayani. Ke, kar ki sake ki zauna shiru, saboda a yanzu kina ɗan yin wani sakaci za a raba ki da mijinki.
Mijina kuma? Kamar ya?
Wai ke dama baki san halin da mata suke ciki ba ne a yanzu?
Kin toshe min ƙwaƙwalwa. Ya kamata ki min bayani yadda zan gane.
A zamanin yanzu ba zama ake yi ba, saboda wata tana can waje ba ta da buri da ya wuce ta raba ki da mijinki.
To, ni mene mata?
Wallahi har yanzu ke wawiya ce. Ki yi ƙoƙari ki mallake mijinki tun da wuri. Saboda a yanzu matan waje ba sa wasa wajen ƙwacewa matan aure mazajensu. Don haka tun kafin wata ta miki ƙafa, tashi ki tsaya.
To yanzu me abin yi?
Yanzu ki tashi ki shiga ciki ki ɗauko hijabinki. Akwai wani babban malami da na sani. Sha yanzu maganin yanzu. Don haka tun kafin mijinki ya je ya dawo, tashi ki maza mu je mu yi sauri mu dawo. Ni da ke gani na ɗin nan, na yarda da aikin malamai. Ƙaryan mutum ya ce zai ɗaga min yatsa.
Gaskiya na ji daɗi da kika ɗaura ni akan wannan hanya. Don haka ba zan yi wasa da wannan daman ba.
Makaranta. Munafukai ku daina rin farka aure haka ba tsari. Duniya makaranta, duniya makaranta.
Ai ina gaya miki.
Ke, ga wani. Dama akwai wanda ake nema a gurinsa da ya wuce Allah ne? Ko idan abu yana so ya faru akwai wanda ya isa ya hana in ba Allah ba? Kowane ɗan adam da rubutacciyar ƙaddararsa yake faɗowa a duniya. Me yasa ba za ku yarda da ƙaddara ba sai kun je kun bi boka wanda rayuwarsa ma kwata-kwata a cikin ƙazanta yake, mai safi kuma mushriki? Kun je islamiyya dukan kuma na san cewa kun san hukunci wanda yake zuwa wurin boka. Me yasa zaki biye mata? Ina kika bar tarbiyyar da iyayenki suka ɗora ki a kai? Me yasa wata za ta iya rusa gini na tarbiyyar da aka ɗora ki a kai? Na ji ba daɗi sosai. Uwa ta gari nake so ki zama ga 'ya'yana, ba uwar tasha ba. Ke kuma idan kika ga dama ki gyara, in kin ga dama kada ki gyara, ya rage naki. Kuma daga yau kar in ƙara ganin ki a gidana, kuma kar in sake ganin ki da matata. Wani guri.
Makaranta duniya. Iye duniya makaranta ce, miyo kula kar mu faɗa damuwa.